Algafarta malam, kusan a matsayina na ɗan jihar Zamfara. So godiya ce za mu ƙara yi wa Allah, yanda na san ba ni kaɗai ba, duka 'yan jihar Zamfara suna ƙara yi ma Allah godiya bisa ni'iman da Allah ya mana na samuwar ɗa mai albarka. Kuma albarkar ba ga mu 'yan Zamfara kawai ba, ga ƙasa baki ɗaya. Shine Sanato Abdul Aziz Yari. Wallahi kusan zaka ga na ga hirar da aka yi da wani ɗaya daga cikin malamai inda yake bayanin, ya ce ko dan shi za a iya yin abu a ƙasa. Saboda ayyukan alherinsa sun kewaye ƙwarai. Na ji da aka hira da shi yake cewa ko shi ta hannunsa mutum 250 aka ba shi dama ya kawo sunayensu don a ba su zakka. Kuma ni na ga biyu daga cikin waɗanda ya kai sunansu. Su da kansu suka zo suna yi min godiya a matsayina na ɗan Zamfara. Yau to ka gani, kowane mutum ɗaya fa miliyan 1 aka ba shi. To wannan abin sha'awa ne, muna yi ma Allah godiya yadda Allah ya azurta da shi Abdulaziz Yari, kuma muna mishi fatan alkhairi. Kuma wannan kyakkyawan shaida da take kai komo, har wani fa ya ce shi zai musulunta, zai iya musulunta saboda kyawun ɗabi'o'in da ya gani na alheri daga shi Abdulaziz Yari. Malam, ku da ke Abuja can tare da shi, me kuka sani game da shi wannan bawan Allah? Ko me za ku ce game da shi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da za a gani, na tare da malami na, amini na, ɗan uwana, Sheikh Abubakar Goron na Maye. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi akan abubuwa da kake gabatarwa na hidima ga Musulunci da kuma yadda kake ƙoƙarin girmama da mutunta malaman addini.
Amin ya Allah. Amin ya
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah.
Da yawa za ka ga ana ta magana a ƙasa, ban sa baki ba. Ba komi nake sa baki ba, kuma ba komi nake magana ba. Sai abin da ta kama in yi maganar, ko kuma idan an tambaye ni irin yadda ka tambaye ni. Babu shakka ba Sanata Abdulaziz Yari ba shi kaɗai ba ne sanata a Najeriya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ba shi kaɗai ba ne sanata a Arewa. Amma dai ba mu san wani tsohon gwamna ko sanata wanda dukiyarsa ke taɓa talaka irin Sanata Abdulaziz Yari ba.
Gaskiya ne.
Domin Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taktumu shahada. Kada ku ɓoye shaida idan an tambaye ku. To akwai waɗanda arzikinsu la yusminu wa la yughni min ju'in.
Ya hayyu ya
Arzikinsu bai da amfani. Amma Sanata Abdulaziz Yari, wannan abin da ka faɗa cewa an ba mutum 250 zakan naira miliyan ɗaya ɗaya, ni balangada ne. Eh, ƙila ma na fi ka tabbas. Kasa idan baka tsine ya ce balangada, to wato abin da ya gani ba shakka. Kamar rana ta fito ta haska jikin shi, zafin ta ya taɓa shi. To Abdulaziz Yari ni balangada ne akan abin da yake yi. Kuma a ƙasar nan ai ba zai ɓoyu ba. To alkhairi baya ɓoyuwa. Daga cikin abin da na sani, ko kwanan nan rabon takin da Sanata Abdulaziz Yari ya yi, tsakani ga Allah ya fi na gwamnati. Shi da ba shi ne gwamna ba, sanata ne shi, amma ta yadda ya taimaka wa talakawa da manoma da taki ya fi na gwamnati. Ban san wani mutum ba a Najeriya wanda za a sa sama da tirela 500 na abinci, sama da tirela maƙare da abinci, sama da 500 a raba wa bayan Allah irin Sanata Abdulaziz Yari.
Gaskiya ne.
Ina da waɗanda suka yi hulɗa da shi, ni ban yi hulɗa da shi kud da kud ba, amma waɗanda suka yi hulɗa da shi ina tare da su. To duka waɗanda na sani babu wanda yake cikin wani mugun hali saboda kyautatawarsa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da ana da ire-iren Sanata Abdulaziz Yari ba kaɗai a Arewa ba, a Najeriya talaka zai samu sauƙi. Domin ɗaukan nauyin talaka da kula da talaka ba na mutum ɗaya ba ne, na gaba ɗaya ne. Idan saura suka janye, mai yin guda ɗaya ne, sai a daɗe ba a ga abin ba. Amma kamar yadda ka tambaya, babu ko shakka jihar Zamfara Allah ya taimake ta da wannan zakakurin ɗa, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Mu tsakaninmu da shi sai addu'a guda biyu zuwa uku. Addu'a ta farko da zan wa Sanata Abdulaziz Yari, Allah ya bashi ikhlasi, ya zama domin Allah yake, saboda gudun sharrin shaiɗan. Abu na biyu, ina roƙon Allah ya bashi sabati. Allah ya tabbatar da shi akan wannan alkhairin da yake yi, kada ya janye. Ya zama ya ci gaba da shi har ƙarshen rayuwarsa.
Alhamdulillah.
Abu na uku, Sanata Abdulaziz Yari, zan ƙara roƙa mashi Allah ya ƙara yauƙaƙa da yalwata arzikinsa.
Amin ya Allah.
Tsakani ga Allah, ga ƙa'ida na musulunci, ba dole ne sai an ban ba ne. A'a, in aka ce an ba Malam Abubakar, ni an bani ne.
To ai malam, ban tari lumfashinka ba. Yanzu masu kallo da sauraro za ku ga na ambace sa saboda ɗan jiha ta ne. Ni tun da Allah ne ban taɓa cin naira shi 10 ba.
Allahu akbar.
Amma ya sani sosai, ba wani ya gani zai ce malam kai tsaye, amma ban taɓa cin naira shi 10, bai taɓa bani ni da shi ba.
Allahu akbar. Amma kana faɗa alkhairi.
Ƙwarai da gaske. Eh, to ai mun yi mahaɗa ne ga abubuwa da yawa. Ya sani, in ya gani zai ce kaza.
Allahu akbar.
Ka gane, wannan fa shi da muka ambaci mutum guda ne muka ambata, ire-iren shi fa ba a san iyakarsu ba.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu da ka ambaci abinci malam, yanzu in Ramadana ta zo da wajen Ramadana, wasu iyaka inda alherin shi yake zuwa.
To ni ma zan iya ƙara gaya ma wani abu akan wannan. Wato shi yasa ba na magana sai idan ta kama.
Gaskiya.
Amma kuma gwargwado tsakanina ga Allah, in zan faɗa abu, abin da na sani shi nake faɗa. Kuma ba taimakon da Allah ya mun, dan zan ce taimakon Allah ne.
Gaskiya.
Yadda ka ji na faɗi daidan shi nan, in aka ba daidai ba zan faɗa.
Na san zaka faɗa.
Duk wanda kuma ya sani haka ya sani.
Wallahi na san zaka faɗa ba.
To don haka idan na san zan faɗi ba daidan ka ba, to wajibi ne kuma in ka daidai in faɗa.
Alhamdulillah.